Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manyan shugabannin APC da suka yi batan dabo a taron NEC. Tinubu ya roki 'yan jam'iyyar su kwantar da hankalinsu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Manyan shugabannin APC da suka yi batan dabo a taron NEC, Tinubu ya roki 'yan jam'iyyar da su kwantar da hankalinsu. Wasu daga cikin manyan shugabannin jam'iyyar APC sun kaurace taron kwamitin zantarwa ta ƙasa da aka daɗe ana jira a yi jiya, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya roki 'yan jam'iyyar da ke ƙoƙarin korafe-korafe kwantar da hankalinsu, yana mai alkawarin ba za su ji kunya ba. Taron NEC ɗin, wanda shine na farko tun bayan hawan Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun 2023 da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar bayan murabus ɗin Abdullahi Adamu, an gudanar da shi ne a sakataren jam'iyyar APC na ƙasa da ke Buhari House, Abuja. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi na daga cikin waɗanda suka bayyana rashin jin daɗin su kan halin da jam'iyyar ke ciki. Duk da haka, waɗanda suka halarci taron sun haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa Abubakar Bagudu. A jawabin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa yana ƙoƙarin inganta tattalin arzikin ƙasa, yana mai cewa farashin kayan abinci yana raguwa, musamman yayin da watan Ramadan ke gabatowa. Hakan kuma ya amince da kafa kwamitocin sulhu a dukkan jihohin ƙasar domin sasanta 'yan jam'iyyar da ke korafi. Dangane da matsalan ƙarancin wuri a sakatariyar jam'iyyar APC, Tinubu ya ce an riga an shigar da buƙatar samun fili daga hukumar kula da biranen tarayya FCTA domin gina sabon sakatariya da cibiyar horas da 'ya'yan jam'iyyar. A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jam'iyyar tana da burin lashe zaɓukan gwamnoni a jihohin Anambra da Osun. Ya ce APC ta riga ta fara shirin don gudanar da zaɓukan fidda gwani a Anambra a watan Afrilu. Hakan kuma ya bayyana cewa an fara ƙoƙarin sulhunta 'yan jam'iyyar da suka samu saɓani, kuma an samu ci gaban hakan. Ganduje ya bayyana cewa ya gada bashi naira biliyan 8 da miliyan 987 da dubu 877 da 663 daga shari'o'i da suka shafi zaɓe, daga matakin fidda gwani 'yan takara har zuwa shari'o'in kotuna kan zaɓen shugaban ƙasa, gwamna da 'yan majalisa. Ya buƙaci gwamnatin ya ɗauki matakin magance wannan matsala, yana mai cewa har yanzu wasu asusun jam'iyyar na kulle sakamakon matsalan bashi. Rashin halartar wasu manyan jam'iyyar, kakakin majalisar Felix Morka ya bayyana cewa ba abin mamaki ba ne idan ba dukkan membobin NEC suka halarci taron ba. Game da rashin halartar wasu shugabanni irin su Buhari, Osinbajo, El Rufai, Amaechi, Morka ya ce an gayyaci kowa, amma ba lallai ne kowa ya samu halartar zuwa ba. Game da wasu maganganu da El Rufa'i ya yi, Morka ya ce tsohon gwamnan yana da yancin yin ra'ayinsa, amma ya kamata ya yi hakan cikin mutunci da martaba. Ya ce idan ya ci gaba da yin irin waɗannan maganganu, to mutane suna da hakkin mayar masa martani. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.